Mutum zai dawo da account ɗinsa idan haka suka kwata masa shi. To insha Allah za mu nuna masa yadda zai dawo da account. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, suna na Mustapha Abdullahi. To haka ma yau insha Allah na zo muku da darasin yadda mutum zai kwato Facebook ɗinsa daga hackers idan an mai hacking. Da dama idan aka masa hacking, ba su san yadda za su shiga da account ɗinsu ba, su kwato account ɗinsu na Facebook ba, sai dai su haƙura su je su buɗe sabo. To insha Allah yau wannan bidiyon namu shine muka ce ya kamata mu nuna wa al'umma yadda za su magance wannan matsalar tasu. Akwai da dama idan yan Yahoo sun yi hacking ɗin account ɗin mutum, wani bai san yadda za su shiga da account ɗinsa ba, sai dai ya je ya buɗe sabon account, create new account. Kuma kai kuma alhalin ka riga ka yi shekaru da shekaru da wancan account naka tsoho, kuma amma kai tsaye zaka zo ka buɗe sabo. A wannan hanya ba mai dacewa ce ba. Abin da ya kamata ka yi, ai ana kwatowa ko me abun da abun nan inda harkan waya ne, inda abin da sha account ko me a kwatowa, to ana iya da maka da abinka cikin sauƙi. Amma sai ga mutum ya rasa yadda za shi ya bi, shi bai tambaya ba, kuma shi bai tambaya ba, bai nemi sani ba, bai nemi ƙarin bayani akan abun ba, ko sai ya je ya creating din new account, ya buɗe wannan sabo kenan. To shine wannan bidiyon nan mu ya ɗauki nauyin yadda mutum zai dawo da account ɗinsa idan haka suka kwata masa shi. To insha Allah za mu nuna masa yadda zai dawo da account ɗinsa. To muna roƙon ka ɗan uwa, idan wannan shine ziyartar ka na farko a wannan channel namu, da ka danna mana subscribing, dan na alamar ƙararrawa, sannan ka je kai liking, kai sharing zuwa group group da ƴan uwanka da sauranka. To muna godiya sosai sosai. Bari mu je kan darasin namu, yan uwa. Kamar yadda kike Facebook ina gashi a haka, kowa san Facebook dai. A nan daidai wurin yadda za ka da account ɗinka idan an yi ma hacking, daidai inda kuka ga wani sa number nan nawa, idan ka zo inda aka rubuta mobile number or email address, in email ka saka sai ka tabbatar email ɗin da ka buɗe da shi ka saka shi a nan. In kuma number ne ka saka lokacin da ka buɗe Facebook ɗinka, sai ka tabbatar da ka saka number a nan. Nan kun ga suka ce muku password, gani ba ruwanka da password da tun da yanzu baya kanka, an ƙwace maka shi, amma ka tabbatar abin da ka buɗe Facebook da shi ka saka shi a nan wurin, in number ne, in email ne. To idan ka cike wannan gurin ka saka a nan, kana zauwa nan sai ka rubuta, sai ka tausa wannan forget password. Kana zuwa ka tausa shi, shine zai kai ka fuska kamar haka. Zai ga ka fuska kamar haka, zai bayyano maka alamun account ɗinka a nan sama, gashi nan zai nuna hotonka da sunanka. In kuma an canja suna ma zai nuna maka sunanka. To nan sai ya ce maka enter password, sai ka ƙirƙiri wani sabon password mai ƙarfi. In ka ƙirƙiri wani sabon password mai ƙarfi sai ka saka a nan. Kana sakawa sai ka zo ka rubuta login. Kana rubuta login, za su turo maka da code, da wanda za ka sa code, sai ka je ka sa wannan code ɗin da suka turo maka ta layinka wanda ka buɗe Facebook, in email ne kuma ta email ɗin da ka buɗe Facebook da shi, sai ka je ka saka wannan code ɗin da suka turo maka a inda suka nuna maka. Haka shi yasa mun nuna muku dalla dalla ba, Facebook ɗinmu yana lafiya, kuma rashin time shi yasa ba mu buɗe wani ba, da sai mu buɗe wani mu yi hacking ɗinsa sai mu nuna muku da za ku yi dalla dalla. Amma insha Allah nan zuwa gaba za mu kawo muku wannan darasin sosai yadda kowa zai fahimci abin.